وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 88, inda Allah ta'ala ke cewa qalu, sun ce, Yahudu kenan, sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin cewa ta izgilanci, wato na wulaƙanci, sun masa magana irin ta wulaƙanci. Me suke cewa? Qulubuna gulfun, mu fa zukatanmu sun toshe, ba ma ganewa. Mai kace, mai kake cewa gaba ɗaya? Wannan magana ce ta wulaƙanci. Shi annabin ne ba a gane maganan shi? Aba, wane mutum? Wanda masu siffata magana na ce kana iya ƙirga ta. Zukatanmu sun riga sun toshe abin nan, ko abin ne yawa, lamari ya cunkuce musu, su a daina ma wahalan yi musu magana. Akwai naharu a gulfun ɗin. Wa zalika, wannan ka ƙaulihi ta'ala ne, qulubuna guluf. Aka ce kalla, kamar da aka ce bal, mai ɗan shiru kaɗan. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Ba toshewa suka ba, kama ce da yadda ka san ala a qulubuna guluf, aka ce kalla. Ba gulufu suke ba. Bal, ƙyale wannan maganar cewa zukatansu ne suka toshe. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abubuwan da suke aikatawa na saɓon Allah shine kanta zukatansu. Shi duhu har zukatansu ba sa ganin gaskiya. Kaman kana tafiya ne a mota ana ruwan sama. In babu wannan abu mai wankewa, babu wannan hita a ciki, to ƙarshenta za ka ga gabanka kamar duk ruwa ne. To wannan zunubi haka yake, tururinsa da hayaƙinsa sai ya taro ya rufe zuciyar, ba ta hango gaskiya. Za ta ga ƙarya sai ta ce gaskiya ne. Za ta ga gaskiya sai ta ce ƙarya ce. Wannan shi ne abin da same su, shi ne gaskiyar magana. Ba kwa gane mu zukatanmu ne suka kulle. Kaga abin ya kulle sai ido, ko ɗakin kai kulle maka ba ɗan makulli. In mota ta kulle maka sai kallo ce, ba kullewa ta yi ba, ba sa gani ne. Me kawo rashin ganin? Zunubai. Al-Mutaffifina aya ta 14. Wa qala ta'ala, wannan ne ake cewa aya kan fassara aya. Kaga wannan ai fassara ce. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Allah ya ce tabbas wallahi mun halitta wa jahannama da daman daga aljanu da mutane. Allah ce ya halitta wa jahannama da daman mutane da aljanu, ya fi daɗin faɗi, amma dai aljanu da mutane. Ya aka yi aka halitta su da dama? Yi suna kallo za su shiga wutar nan. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zukata amma ba su gane addini da zukatan.
Ka dai ƙyale su, ya alamuna zahiran min alhayati duniya. In dai rayuwar duniya ne, haba, ta bakin wani bawan Allah, ko zubar da kuɗi zai ce wannan zinari ne, wannan zinari ne, zinari ne, amma wannan azurfa ce. Zai gano saboda ilimi, amma na kuɗi. Ilimin tattalin kuɗi, ilimin sanin duniya, ilimin neman jama'a na siyasa, ilimin rayuwa, sun san wannan, amma qulubuhum la yafqahuna biha, ba su fahimtar addini da wa'innan zukatan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idon duna, idon na gani, amma la yubsiruna al-haqqa biha, ba sa ganin gaskiya da wannan ido nasu. Ai za ka yi mamaki, misali mutum ne zai kalli masallacin nan daga farko har ƙarshe, to ka amma fa an yi kuskure. Menene kuskure? Ba a sa socket socket ba. Anguwansu babu wuta. Ya zo da wayansa yana so ya jona ya caji. Don haka nan dai duba bai ga socket ba, sai zai kai, amma da an yi kuskure, da an sa socket. Mai amfanin socket? Maslaharsa. Maslaharsa. Wata rana za ka gan shi da hita ya ɗimama ruwa zai wanka. Wata rana za ka gan shi da kaya zai yi guga. Don haka nan shi kawai menene zai amfana da wannan abu? Allah ya saka wa wannan bawan Allah da aiki na je Alhaji Khamisu sunan shi ko? Alhaji Khamisu. Eh? Alhaji Khamisu ko? Tsohon DIG wanda ya mutu. Shi ne duk inda yake aiki ba zai je lokacin da za a gan shi ba. In dai ina ake bai zuwa wurin. Sai ya bar mutane sun bar wurin sun je yi. Domin idan kana aiki kana zuwa wurin, zuciyarka za ta ɓaci. Gaskiya ya faɗa min wannan baki da baki, kuma na san ɗabi'ar su ne ma haka. Dalili, kana zuwa in ya kalla. Gaskiya wannan aiki Allah ya saka da alheri. To ai kaga saboda Allah ya kamata a sake katangar nan ma. Tun wanda aka yi a masallacin da fa ba a sake ta ba. To ai ya kamata a ce an yi filasta wa shagon nan. To ai kaga in an gama masallacin nan, idan aka yi fenti kenta, a yi wa azuzuwan nan fenti su yi maci. Su kuma irin waɗannan mutane, malam, Allah bai iko haka Allah ikan yi su sandararru jamidai. Suka laye su. Shi ko in ka biyo rayuwarsa gaba ɗaya, wani abun arziki guda ɗaya inda na kuɗi na zaga bai taɓa yi ba. Amma waɗannan da suke zuwa ana zaga da shi, ya Allah jalla ya saka da alheri, ya Allah jalla, kaga ai abun malam ya yi kyau, wannan abu da kai Allah ya saka da alheri. Kaga yanzu ma dama ta zo ta samu, kaga sai ai plaster nan ba shi ma shi kenan. Kaga yanzu katangan nan ai rusa ta kamata a rusa ta. Kaga wannan kun manta muna zuba marmara a wani rami, wasu mutane suka ce to ai wannan zuba marmara da ake aikin banza ne, kamata yi a zo da katafila a karce ta daɓe ta bai da hanya haka. Mu ne masu karce katafi, mu zo da katafila mu karce hanyar. Mun yi kama da masu zuwa da katafila su karce hanyar. Dutse fa muka je muka ɗebo muka fasa marmara da kyar da guda ɗaya da guda biyu da yara da wane ne, wani ma na ya ɓare yatsansa. Tunda ba san kan aikin ba, ba san yadda ake dojin wa dutse ba. Mala amma da muka zo muna zuba dutse faɗi suke ce wannan kan wannan hanyar ai wannan ba dutse ba, marmara ba ta dace a nan ba, kamata yi a zo da katafila a karce. Sai kaga sai a daddabe. Sai na waige ya ce ma wannan ga ita ma an mu ce za ta aikin banza ne. Ce ikon Allah.
Wallahi mala har cikin mu muna da irin wannan abu, ko ɗan ƙaramin abu aka zo da shi. Shi wannan abun da ka bai kamata ya amfani da shi ba, canza shi. To yana ga kila halitta ce. Shi dai mai irin wannan maganan ba ka tuhumsa da komai, amma a rayuwarsa in ka kalla tana da matsala makoma rayuwarsa. In ka faro aiki in banda ya daɗa maka, ya daɗa maka, ya daɗa maka, bai kuma taimakon ka ka je ƙarshe. Idan baka ce wasu ban sani ba kuna lura. To in ba ku lura ku sa ido, ku sa kunne, za ku je irin wannan magana a tsakanin mutane. To yi yasa shi bai zuwa wurin. Ana nan misalin yana yin masallaci, yana neman yadda zai samu ya ƙarasa, wa ya san aljihunsa, wa ya san mene ɗinsa. Kaga ka ɗauka kila dai yana da kuɗi tunda mun ga yana da makekin gida, yana da menene, ya daɗe ina aiki, ina isa mu kuɗin ya aka yi aka, amma ana zuwa daga zuwa kalli masallacin da gije, to kaga yanzu an ga masallacin nan ya dace a yi wata katanga don a tsare filin wurin. To tun da ina yin masallaci, mu mai katangan ma na misali da masallacinmu ne. Shi fa ina har filista zai, har tile zai sa, har hasumiya ya ƙare, har menene ya ƙare, amma ya kamata ce yi masallaci. To sannan kuma masallaci babu bayuka, a wannan bayukan su ma local ne. Ya dace a yi bayukan nan. To haka Allah yakan shafe wa mutane basira. Wasu kana zaton mutane ne sai su waye gari kaman dabbobi. Duk abun da za a yi suka kalla sai sun kushe, ko su kushe, ko su ƙara maka, ko su yi menene ɗinka, ko su ce yadda ka je bai ba. Ina jin Abbas ne aka aiko ko lokacin da ake sa tayal ɗin aka ce wani kawo shawara ce wallahi tayal ɗin nan masu sa tayal ɗin nan ba su iya ba, a ba ma malam shawara ya gaya musu. Haka aiko shi. Sai na ce masa ka je ma kai ma saƙo ka gaya masa tsakanin yadda ka gaya min, to ni ma ka gaya masa. Ka ce masa ya bari in ya gama ya rushe sai ya kwashe sai ya sa nashi. Na wuce iyaka? Muhammadu Sani. Yadda dai ka iya ɗauko saƙo ka kawo min wannan magana, to ka ɗauki saƙon ka kai masa nima daga gare ni. Ya bari a gama sai ya kwashe, kaga sai ya sa nasa mai kyau. Idan mutum ya taso zai yi abu ba za ka hana shi ba. Ni yadda ka faɗi tsakaninka da Allah, ni ma ina gaya maka tsakanina da Allah. Ya gama tukuna. Bai neme ni shawara ba akan za a sa tayil, ina da ma'aikata kuma da ma'aikata, kawai ce ce zan sa tayil, na ce sa. Da Allah mutane ku dinga hankaltan abun da kuke faɗi. Ko lokacin da za a yi wani abu ba a shawara da kai ba fa. Gani kai kawai in ka kujera. Gani kawai an kawo fitila. Gani kawai an kawo kaza. Me naka na wannan bai dace ba. Allah ku dinga faɗin magana mai daɗi. Kada ka yi shiru ko da wannan da wanda ya shiru ya yi banza da abin wanne ne ya fi ne. To karatun yara za mu koma. Wa ya fi daɗi? Wanda shi kawai ba abin da dame shi, me ake haka zai ya wuce. Eh? Ya kana kai malam fa da matsala. Shi wancan sai dai isa kafa sai taka ya taka inda ba zai ji ciwo ba. Ya wuce. Gaskiya ta fi zafi. Inda kai kake aikin malam kwanda wanda ya ɗauke kai ya fi.
Ake ginawa da yake an samu shekarar injiniya abin da suka sa ya sa su a masallacin guda 14.
Eh. Socket tashin a cikin masallacin.
13 na sa wayoyi saboda caji.
Wato masu maganganun nan sun fi illa.
Sun fi illa.
Sai da zai zo ai ga abin da za a yi.
Kuma shi sai ka samu ma'aikacin, shi kuma in ya ga suka gaya masa sai iji nasu ya naka. Wanda inda ba dun ba dun ba kai ya kamata ma ɗauki wannan. Idan mutum na aiki yi maka irin wannan sai ka cire shi ka kawo ni. Kakka ka kai mamaki an cire ka kana da irin wannan. Kawai abin da za a masa kawai sai dai ce to gaya ka bar shi gama wannan aiki, daga nan ka cire shi ka kawo ni. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Idon su bai ganin gaskiya. Don sai dai su gani abin da zai kawo gyara, ko ice yayi kaɗan ko ice yayi yawa. Akwai abin da zai kawo a ajiye shi a ce me kuke gani ya za a yi mai kyau. To a galabiya ma mu in dai mitin ne namu aka ɗauko abu kuka fara tattaunawa sai kun yi asaran mai kyau. Wani ma zai ce abin da bai dace da yanzu ba. A bari a kai kuma ya faɗi ba nauyi, amma a ba da kuɗin mana. Kaga in za a ba da kuɗin za a fa yin mai amfani. Mutane ga kuɗi kuma ba su da hankali. Ce ikon Allah. Ba zai ka tafi da kuɗin ka ba tunda ba ka da hankali. Ni masha Allah, Allah ya bani kuɗi. Na gode Allah da ya ban kuɗi. Kai kuma ga kanan ba ka yi ajiya ba sai dai ka ci. A ayyunu la yubsiruna biha. Walahum adhanun, suna da kunnuwa amma la yasma'una biha, ba su jin alheri da kunnen su sai dai sharri. Duk inda aka ce naman mutane za su riƙe. Duk inda aka kawo tsegume za su riƙe. Duk wani labari za su haɗa shi. Yana zaune kaf abin da ke gudanawa a cikin ku yana sane, ya san na gidan wannan, ya san na gidan wancan, ya san na gidan wannan, ya san na gidan wannan, ya haddace wannan yaushe zai iya addini. In kun yi ta faɗa da matarka ya riƙe, in kun yi faɗa da ɗanka ya riƙe. Sai ya nemo ma ga abin da ya haɗa ku faɗa. Mana ya yi faɗa da ɗan shi akan kaza, akan kaza, akan kaza. Sai kuma ɗan ya tsaya akan kaza, akan kaza. Sai kuma ɗan soko. Wai me ya faru ne? Me baban kai maka? Menene kaza kaza kaza? Wane ne wane ne? To ka yi haƙuri fa. Ka san babanku. La yasma'una biha. Ula'ika kal an'am. Wallahi kai Allah Allah ne. Qur'ani gaskiya ne daga Allah yake. Wannan mutanen tamkar dabbobi suke. Bal bari ma ba dabbobi suke ba ma wanda ka hum adallu min al'an'ami. Ai sun fi dabbobi bata. Yawwa, kaga magana Alhaji, maganan ka ta fito ko? Na cewar da wanda ya banza da kai kana aiki sai dai ya shiga ya karɗaɗa ya wuce ka iji ciwo. Kamar dai zai zo ya ce maka ta wani abun a share mana. Aka ga wannan ba share ba zai je mutane ciwo. Misali an yi masallaci an kankare an yi menene an watso tayil ɗin kan hanya irin wanda za a shiga ɗin nan, amma ana sallah a haka don ƙarfi da yaji tun kafin azan. Ke to kaga saboda Allah wannan tayil da aka zubar da shi ana kaga bai dace ba. Wannan sai ya je wata ciwo. Sai ya karɗaɗa ya karɗaɗa da takalmin sai shiga ciki. To ƙwanda wannan kaga shi wannan ai kaga dabba ne. Dabba ne shi kawai abin da zai cutar da shi ke kallo. Dabba ce. Ya wannan ai kaga wannan sai je mutum ciwo. Ai kaga wannan sai je mutum. Yaje ci gaba da zai sallah shi tashi fita. Ha amma shi ko wancan sai ga caca adallu min al-an'am. Shi ce abin da aka yi bai yi kyau ba. Abin da aka yi bai yi daidai ba. Kaga nan Allah ma ya tabbatar da wannan adallu min al-an'am. Duk abin da aka yi a makaranta ba zai gan shi ba. Wani ma sai an yanga ce to kaga ana ta kashe kuɗi a banza, malamai an ƙyale su. Ana ta kashe kuɗi a banza. Amma shi kuma malamai ba san ciwon su ba.
Kuma cusa musu akai wanda maimakon kai kamata kai wannan aiki. Ba cewa aka ce al'ulama warasatul anbiya ba? Ko? Wanne gini aka yi a musulunci ba annabi ne yi shi ba? Ba da annabi aka taro aka yi shi ba. Wanne aiki ne aka yi bai sa hannu ba? Hasali ma shi asasa aiki. An yi ganuwa shine gaba-gaba a ganuwa. An yi masallaci shine gaba-gaba a masallaci. An fita yaƙi shine raƙamul awwal, shi ke shiryawa. An fita za a yi kaza shine farko. An fita yau kuwa malamai aikin su kallo. Illa man rahimahumullah. To ballantana mu a ce mana irin malamai irin namu. Mu ba malamai muka ɗauko ba. Ba malamin da aka ɗauko. Gaba ɗaya ‘ya'yanmu ne. ‘Ya'yanmu ne. In aka je aka gama aka yaye ana sai a da wace kai wannan ka abu shi kai zo riƙe nan, kai ma, kai ma zo nan riƙe nan, kai ma zo riƙe nan. Ba baƙo a ciki, ‘ya'ya aka ɗebo aka zuba. To ‘ya'yanka suka yi maka haka. Wani lokaci ka ce ai kwandada na waje ne maka, ka ce ba mamaki saboda ba ni ne ubanka ba. To amma yanzu ni ne ubanka kuma kada min haka. In ni uban gaske ne na yi aiki kana zaune? In ubanka da gaske ne ya yi aiki ka kushe? Ai kila ma da za ka yi ka ce Allah kai mu matsayin ni, in Allah ya kai mu to yanzu ni zan ninka kaza, zan ninka kaza, tun da dai gidanmu ne. A zan me za a ce a tara kuɗi ba za a ba wa malamai ba, ai dinga haƙe-haƙen banza yanzu kenan. Allah sarki. Ba ku ne yanzu kuka faɗa min haka ba tun farkon ɗana na farko. Ɗana na farko da na haifa. Ba haifa na aihuwa ba, aihuwa na ɗalibi. Muka yi makaranta aji ɗaya. Wannan ajin shi kenan ta shekara ta shekara sai ga ɗalibai sun ƙaru. Aka rage, aka rage, aka fitar da aji biyu, sai na buga kwano aka yi aji ɗaya. Aka ƙara aji, wannan mai da su aji ɗaya. Kawai ɗan nan nawa da ya tashi ce ka ga malam haƙi. Maimakon a ba wa malamai kuɗi su ji daɗin koyarwa, malam kaga aka tashi ana buge-bugen kwanon banza. Ce ba komai. Buge-bugen kwanon banza. Magana ko ta taso ta zo min inda babu dama, wanda ya kai wa ƙara da shi zai faɗa min. To ya za a yi? Kai malam, na ce na'am. Ya ce ƙara albashi. Na ce na ƙi, ba zan ƙara ba. To anya za a kai a samu kuɗi maimakon ka kyautata wa malamai sannan sai ka kama buge-bugen banza, wannan bayar amfani kaza kaza kaza, ya dace kai kaza, ya dace kaza. Sai da kalle shi da ce wane ne gama wannan magana? Shi ne koma gefe ce kana duba ne? Wane ne gama wannan magana? Na son yaren shi ne. Shi yaushe ya zo son yare na? Ya gangaro daga garinsa ne, daga Kotono ya gangaro ya zo ya zauna na hanyar shi ta zuwa Kano. Shi ke na ka ce to kaga kai ne kaman abokin malam, ɗan garin su malam, za ka faɗa malam gaskiya, kaga ga abin da malam yake, kai masa nasiha. Shi ke nan ya zo shi kuma zai min nasiha. Ya ce wane ne ya gaya maka wannan magana? Ita kana duba ne? Shi a yaren na gane. Na sha jin yaren daga gare shi. Wanda ake kalla an'am. Mutanen da suke ana yadda kasan dabbobi aka ce ina bal adallu. Wannan mai kushewa ko kana aiki kuɗinka kenan, wannan aikin ma kila abin da ke hannunka da wuya ya ƙarasa aiki, shi kawai ce sai a yi kaza, a ƙara kaza ma zai fi kyau, in an yi kaza zai fi kyau, in an yi kaza zai fi kyau. Kyau ake kallo ko aiki ake da can ba ana sanar ba a fara komai ba. Wala'ika humul gafilun. Wallahi al'azim. Wannan su da rafkananu gafalallu. Kaga dai aya ta fasara qulubuna gulfun. Jam'u agalaf. Ay mugashatun bi agatiya lulluɓe suke da rufi. Fala ta'ima taqulu. Ba su iya haddace abun da kake faɗi. Qala ta'ala bal Wannan ballil ittirabi, ma'ana waccan magana ba ma haka take ba, zukata sun toshe, ba haka ne ba, ainihin la'anahumullahu. Allah ne ya tsine musu. Shi isa zukatansu ba sa ganewa. Sun haɗu da fushin Allah ne. Ba zukatan ne suka yi ƙirim suka kulle ba, a'a, tsinuwa ce ta Allah ta same su. Allah ya riga ya yanke ba za su shiga aljanna ba, shi yasa suke da wannan tunanin. Ba gulfu ne ba, ban la'anullahi ne. Duk wanda Allah ya tsine masa, ma'ana ya nesa tashi daga gidan aljanna, shi dai wannan ba zai shiga aljanna ba. Sai dai in wata ni'ima ta zo masa ya tuba. Ab'adahum an rahmatihi wa khazalahum anil qabuli bi kufrihim, saboda kafircin su, yawan bunne gaskiyar su. Walaysa adamu qabulihim li khalalin fi qulubihim, rashin karɓan gaskiya ba matsala suke da shi a zukatansu ba, khalalu ya same su ba, zuciyar ta samu matsala ne ba ta sa ba ta ganewa ba, a tsinuwa ce ta Allah ta lulluɓe zukatan. Kamar da'au min annaha mughatta, fa hadha huwa al-khalal. Wannan tsinuwa da Allah ya musu shi ya ja musu matsalan ba sa ganewa. Fa qalilan ma yu'minun, kuma irin wa'annan kaɗan ne suke imani. Idan misalin ana tafiya wani kawo tangarɗa, kakka ba shi haƙuri. Ba maganar matsala, akwai matsala ta ne ce ajiye. Abun da kai Allah ya saka maka da alheri. Ni kuma da abun da ke hannuna Allah ya bani yadda zan yi. Shikenan. Wurin addini da yawa zai yi zaka ba da fa'ida wani wurin, kila rabo ya fitar da kai nan zaka je ka ba da gudunmuwa. Ni ma kila abun ƙarshe na ne ya zo, ko kuma Allah zai kawo min wanda ya fi ka. So da kada ka ci ajiye. Kada mu yi gaba, ka ji ko? Ni ba abokin gaban ka ne ba. Ka kyauta min da kace ka aje, ya fi kana zaune da ni kana ɓata ni. Wanda yake maka ba zai yi ba, ga kaza ga kaza, to kakka ba shi haƙuri. Sannan kuma ya fi ya ajiye. Idan abu ya zo ƙarshe sai ku tarkata ku rufe. Me ya faru, me ya faru, kuma sai ku yi binciken me ya same ku. Rashin rabo ya same ku, ko me ya kuskuren ku, ko ajali ne lokacin abin yayi, kusan yadda za ku yi da shi. Amma wannan wanda ya kawo tangarɗa ka a tafi da shi. Don ba zai gyaru ba. In dai ya kushe ka to ka tabbatar bai gyaruwa. Zai ci gaba da ɓata ka ne. In ko ya tuba, da gaskiya tuba, to za ka ga ya zauna da wata fiska, ya zauna ya baje maka dukkan komai a sarari. Wani na jahilce ka. Ina bukatan ka yi haƙuri. Yadda ka ɗauka kaza, yadda ka ɗauka kaza, wallahi ni na ɗauka kuskure ne. Amma yanzu na fahimta. Irin abun nan shi ka yi haƙuri da mu. Ka yi haƙuri. To in an yi sa'a wannan ya haƙura kenan, da gaske yake. Amma har bai kawo ma yadda yake kallon ka ba, malam bai haƙuri ba. Na yi maka kaza, na yi maka kaza, na yi maka kaza, na zargi kaza, na ɓata kaza, kuma kaza ma ina ganin kuskure ne. Amma yanzu kan na fahimta. Ina fata sai ka yi haƙuri da ni. To kaga za ka ji abin da zai ƙullo daga bakinka. Kai kuma in ya zo ma da irin wannan sigan, a fiskarsa za ka iya fahimta. A cikin idonsa za ka ga alama da gaske yake yi. Gaskiya ne, Malam Bahaushe. Labarin zuciya a tambayi fiska. Gaskiya ne. Ko da yanzu ka kalla ba gane ba, za ka kai martaba. Mun akwai aiki.
Yau da gobe ne za ka gani labarin ainihin zuciya a tambayi fiska. Ba ka gani mugayen mutanen 'yan suka zo suka ga jami'an tsaro, galibanin ƙasa suke sauka. Ko ba komai a hannunsa za a ga wannan ba fiska. Sai ka ko sai an tara haka ɗin. Suna kallon mutum sai gani ya yi wani alaman da suka gano wannan akwai matsala tare da shi. Ko ba komai a tare da shi, iyakace dai a juya, a kaɗa, a tambaya. Sai dai kaga jami'i na cizon yatsa. Wannan mugu ne, sai dai ba abin da zai kama shi da shi. Sai dai shi ce za mu haɗu, Allah zai bayyana ka. Yi kuma ya wuce abin shi. Sai ce ya kuma ce saukai za ka yi. Qalilan ma yu'minu. Kaɗan ne idan su suke karyowa su dawo kan hanya. Ma ɗin za'ida ne, amma a nahau lita'akidil qilla. Dawoda an nuna abun ɗin ɗan kaɗan ne, an ce za'ida babu ƙari a cikin Qur'ani. A'a, a nahau ne, a nahau ba ta da abin da za a fassara da ita, amma saƙon da take ƙarfafawa abun a balaga ne take da shi. Kaɗan ne mai amfani. Ai imanuhum qalilun jiddan. Yasa irin wannan baka zama kana bashi baki. In ka bashi baki zai ci gaba da zama yana cutar ka ta jiya wanda za ta ta ninka wannan. Aya ta 89. Walamma ja'ahum kitabun, lokacin da Alqur'ani ya zo musu, wannan Yahudawa. Kaga kitabun, irin wani littafi, nukkira litta'zimi, an sa shi bai da alaf da lam don ba a san irinsa ba. Ba a taba ganin irin wannan Alƙur'ani ba a doron duniyan nan gaba ɗaya. Min indillah. Musaddiqun lima ma'ahum, littafin na gaskata abubuwan da ke tare da su min at-taurati wal jawabu kazzabu. Falamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum kazzabu. Sai suka karyata. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru qabla maji'ihi, kafin a zo da wannan Qur'anin, kafin a saukar da shi, yastaftihuna, suka nemi nasara Allah ala alladhina kafaru, akan waɗanda suka kafirta da wannan littafi. Sukan nemi nasara Allah ya taimake su da littafin da za a saukar ƙarshe. Allah ya gaggawan aiko wannan littafi da za a saukar don su samu daman ainihin karya arna. Tun da an ce wanda ya zo da wannan littafi kai zai barar da arna. Ya ƙuluna Allahumma ansurna alaihim bin nabiyyil mab'uthi. Ka taimake mu a kansu saboda annabin nan da ake aikowa. Akhar akwai na harku tambihun, wani jan hankali a nan. Kanat yahudu tastaftihu ala mushriki al-arab, takan yi kunoti akan arnan Quraishu su roƙi Allah bin nabiyil muntazar, da annabin da ake jira. Tunda Yahuda ne san san za a aiko manzo. Yaquluna innahu sayadhharu fayansur, zai bayyana, fayunsaru, za a tambaye, za a taimake shi. Kitabuhu tauhid, littafinsa tauhidi ne, littafinsa kaɗai ta Allah ne, tun daga farkon littafin har ƙarshe tauhidi ne. Allazi nahnu alaihi, wadda muke kansa. Wa yakhdhulu alwathaniyya, zai rusa gumaka allati tanhatunaha, wanda kuke sassaka su ko mushrikai. Wa shadda ba'dahu, ainihin wasu suka zaƙe, faqala innahum kanu yaquluna idza hasabahum amru, suna cewa idan al'amari ya same su, suka samu wata tangarɗa, Imma fari wa imma wuya wa imma yaƙi wa imma menene dai, idan abu yi musu tutsu am aw dahamahum adu, sukan ce Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uth. Kaga suna tawassuli kenan. Ga Allah ka taimake mu da annabin nan da ake aikowa fi akhir zaman alladhi najidu sifatahu fi tawrati wal injil. Full stop. Nan kafin mu je warwarewa, kaga ga ra'ayi guda biyu. Na ɗaya, innahu sayazharu wa Allah ka taimake mu, su kan yi qunuti'i akan mushrikai bin nabiyil muntazari. Kaga ba tawassuli suka yi ba. Sayazharu fayunsaru kitabuhu at-tauhid alladhi nahnu alayhi. Wannan kuma suna cewa innahum kanu yaquluna, ainihin sukan ce Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uth fi akhir zaman alladhi najidu sifatahu fi at-taurati wal injil. Ka unzur, ka duba waɗannan ra'ayoyin guda biyu, ka faƙihance su. Manhaju Sheikh ko unzur manhaju Sheikh Muhammad Rashid Rida fil aqida. Yana cewa qultu in urida al-awwal, na farkon ne wanne? Na da ina ji abin da ka ce. An ce innahu sayunsaru, sayazharu fayunsaru kitabuhu at-tauhid alladhi nahadu alaihi wa ainihin wa yakdhul wasaniyata. Idan wannan ra'ayin ne, wa huwa kama fi tafsiri Ibn Kathir, kuma haka yake a tafsirin Ibn Kathir, innahu sayub'athu nabiyyun. Ko ba shine can sayazharu ba, sayub'athu nabiyyun fi akhir zaman naqatulukum ma'ahu, mun yaƙe ku tare da shi, ma'ana mu za mu bi shi, mu mara masa baya, mu zo mu bi ku. Yanzu mun yi mu karya ku, muna samun matsala, in mun karya ku sai ku rama, amma za ku daina cin mu nan gaba ran da wannan manzon ya zo. Mu yi imani da shi saboda mun san shi, aqidan mu ɗaya, mu yaƙe ku, mu karya ku, mai muku kisan adawa, mu mutsutsuke maza da mata da yara ƙanana gaba ɗaya, mu share ku daga doron duniya, a koma bautan Allah shi kaɗai. Yace to wannan ra'ayin farko ya daidai da wannan. Fa hadha huwa al-haqq, wannan shine gaskiya. Wannan ne na biyu, wa alaihi Ahlus sunnati salafiyya, Ahlus sunna magabata akan wannan suke. Ba daɗi na da kai. Suna kan wannan ra'ayin da farko. Shi aka maimaita shi a nan. Wancan gashi sayazharu fayunsaru kitabuhu tauhidu, shine sayyibu athu nabiyyun fi akhir zamani naqatulukum ma'ahu. Ba su yi tawassuli wanda ake ganin kaman shirka ne ba. Kaga ne ma a gaje wal istighasatu ba billahi ba. Kaga wancan sun yi istigasa da annabi. In wancan maganan ta to masu istigasa, masu neman mai tawassuli za su samu hujja. Wannan ra'ayi na biyu shine. Wa in kana urida Thani, in kuwa na biyun ake dufi, wai Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uth fi akhir zaman. In kana urida Thani wa huwa talabul fatahi wan nasr bi dhati nabiy, fa hadha mukhalifun lis-sawab. Aka ga baraka ya Allah kai mana kaza don annabi ba. Babu tawassuli. Inda ina raye ne mun je masa ya roƙa mana Allah. Muna iya kai masa ƙara ya tashi mana, amma bayan ya mutu ko kafin ya zo baya nan, ai duk ɗaya suke. Amma su wancan na farko ne ma suke Allah ya tado da shi ya aiko shi, su ko za su mara masa baya a yi abin da za a yi. Kaga wannan shine gaskiya wanda Ahlus sunna ke kai.
Amma fa hadha wannan ne mukhalifun lis-sawabi. Unzur qa'idatul jalila fi tawassul wal wasila shafi 154 a irin wanda ya amfani da shi. Wannan ai ya ba da fa'ida. Kuma fa'idan ta yi lungu ƙwarai. Mu koma inda muka tsaya. Wani ya ɓace min. Akiru almaba'usu haka ne akiru zamani. Ja'ahum a sai mu ɗauko ɓallin da muka baro. A ne yastaftu ala allazina kafaru ko? Lamman ne za ta inda yake. Ha? A ba ka je ne ba na ce ma lamman a ina yake. Ha to ya zai wannan ba cikin ayan kawai sai ɗauko lamman daga nuri. Sai dai walamma ja'ahum kitabu wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru ku. To ka anya ayan ku babu wani abu. Ai ma ga ayan. Ba ma san je wani ba. Wallamma ja'ahum kitabu walamma ja'ahum akwai wannan lamman babu. A ciki babu. Kuma kuka tsaya ko kuna ta kare abu. In aka ce muku mutum abu ya yi masa dugu-dugu kuma ku duba da kyau. Ba nema ake a fita ta kowace hanya ba. Kaga a ayan akwai, amma nan kaga da aka ce alal ladina kafaru ko a ayan, to ba a ce falamma ba, sai aka ce ja'ahum. Ko kila mai tsoho ya kawo. Ka gani mai tsoho da to maimakon ku mu tsaya mu abin nan. Eh? Eh? Shi ya ce ba kamar ya kawo ina kaga shi ma bai da tabbas. Zai je sake ɗora mutane aka muna neman mai tabbas ne. Ya kawo shi kenan kawai. Amma ba dole sai ka yi magana ba har baka da shi baka da mai kai shiru ka man ka ji mana. A aya dai gashi to har a tafsirin akwai ya iya ajiye shi. Yadda ajiyar da ya masa. Yawwa ya ka shiga musu wajen waya. Shi ne magana. Samu naka ka samu yau.
فلما جاءهم ما
Ka gani eh falamma ja'ahum ma arafu. Yau falamma ja to ayan sai ya ɗauke ta kaga mu nan da ya buɗe falamma ja'ahum falamman ne babu ma fa ja'ahum yana nan.
Gashi nan
Eh na lamman na san yadda aka aje shi. Na ga wani ko an zo ya bace ne.
gashi nan.
Lamma yawwa falamma din falamma Musa ya samu na ja'a kawai. A nan kafin ja'an nan a sa masa falamma. Ko? Shi kenan. Ha? Me? Me ce? Ba wancan ne ba don Allah ko yaushe ne ba kwa da ne ku gane abu. Ka zo nan da ka ɗauko ɗin ka kawo. Wannan ma karatu ne kuna ganin sa kamar ba tunda duk za a yi abu. Ya yi ta nauyin ce mutane na ke. A ina ga inda ake magana nan. Ina wurin yake a nan. To ai a nan ake neman lamma ɗin. Dubi a ayan. Ai ba ana neman lamma ko ina mu samu lamma mu sa shi ba. Ina ayan. To ba ka ba gan shi ba kusa da falamma to ina yake a nan. To shi ake magana. Sai ma baka ga wurin ba kawai dai ka je ka fara gadawa. Nan ai wancan wani abu ya kawo shi nan dole ai aya ce ba dole a jona ta da ayan ba. Ko? Dole ai aya ce ba wani sassaka da za a yi mata. Idan an sa shi a tsakiya an masa baka shikenan amma dole daga falamman nan a samu ja'ahu. Ka gane ko? Nan za a saka kafin ja'ahum a gindin ja'ahum sai a sa falamma. Ka dubi tsohon kofin. Naka wanne iri ne? Sabo ne naka. To dole ka sa a wurin ɗin. Tsohon inda aka sa shi ne daidai. Tsakiyar kunan duk ba tsoho. Ba ka jin in ana take ke wa fi nuska kaza wa fi nuska kaza. Shi wannan na samu ka shi ne daidai shi ne tsohon.
An ce tsoho, kai kuma yi tsohon kuma ya ɗaga nashi, akwai na tsohon na wani banda na wani. Idan aka ce tsoho ya haɗa duk wani kofi tsoho. Ko? Kai lalle fa kan kukan mutane ne daban-daban. Wuya. Amma dai ko wannan abun naku zai maganin bacci. Falamma. Eh? Ban ji ba? Abu da a cikin aya mai aiki. Falamma ne. Shi ne ni ma falamma, ni falamma na rubuta. Falamma, ayan falamma ne. To falamma kawai za ka rubuta. Falamma, kada fa ka je kana lamuɗan. Ba lamuɗan ne ba, falamma. Muhammadu ya ɓoye fiskarsa. Lakwaja ibadar duk ba wanda ba ma kama sunan ba. Dan ka sake zai je rubuta lamuɗan. Falamma ja'ahum ma arafu. Haka za kun saka. Shi yana yanzu bai gani ba. Fensir za ka zana masa. Yi ƙoƙari samu gilas ya ƙara. Ni ma don ni nake karantawa, da ni ma daban da gilas haka zan cire ta kallon ku ana ta tai. Ina ganin komai, amma ni zan karanta sai na sa gilashi don in ƙara ganin girman harkar. Falamma ja'ahum ma arafu. Lokacin da abin da suka sani nan ya zo musu min alhaqqi. Tunda ba suna cewa za a samu manzo, idan muka taso ana iya cewa da dalilin manzo ko ku labari ne aka ba da, aka ce wanda aka ba da na Ahlus sunna shine wancan. Yanzu me muke ciki? In dai sabo da sabo ne babu. Amma kun ga lamma wurin. Wa jawabu me yake da suna? Wa huwa bi'ithatun nabi. Wanda ya aiko annabi wa sifatihi. Lokacin da abunda suka sani ne min alhaqi wa huwa bi'ithatun nabiyyi wa sifatihi kafaru bihi. Da gaskiya ta zo sai suka kafirce mata. Me yasa suka yi wannan kafirce? Hasada. Saboda bakin ciki. Kai hasada mugu abu. Shi isa ya kamata mutum ka tsaya ka lura da mutum idan yana gaba da kai, shin gabarsa ta hasada ce? Don mai hasada bai tuba. Yasa sai dai ka nemi tsari daga gare shi. Sai dai ainihin qul a'udhu bi rabbil falaq. Hasidun idza hasada. Shi kan sai dai neman tsari mai hasada. To sai ka duba yadda mutum ya ɗauke ka, shin yana gaba da yadda yana baƙin cikin inda Allah ya kai ka ne hi isa baya shiri da kai? To in ko wannan ne ba zai bari ba, ba zai tuba ba. Ba ranar da za ku shirya. Sannan gaba da mai hasada da mai da mutakabbiri ba ta karewa. Kalli shaiɗan. Me yasa shaiɗan ya ƙi sujada ga Adamu? Hasada. Ko baka faɗi ba, ko ka ƙi faɗi. Yaushe wannan zai zo daga bayanmu har wai Allah ya sa mai masa sujada? Ni ba zan yi ba. Ana khairun minhu. To ai wannan abun da kake gani akwai shi a cikin ku yanzu. Sai dai baka duba ba sosai. A cikin gidanku za ka wanda ke gaba da shi da hasada. Wai kaka ɗauka cikin masallaci. A masallaci ana hasada, iyakacin hasada, amma cikin gidan kuma akwai hasada. Shi wannan ciwon ne ake neman al'umma su cire shi daga gare su. Ka san yadda za ka yi ka cire wa kanka hasada. Idan har kana da hasada zai wahala ka mutu kana musulmi. Zai wahala ka mutu ka je aljanna baka shiga wuta ba, zai wahala. Babban laifi ne. Don haka nan don yanzu kowa yake ɗauke, oh ni Allah gani Allah ta wake riba na hasada sai gaskiya ne. Ala haddi ma qulta. Duk wani mutum da ya tsaya ma a wuya, ka yi ƙoƙari ka yi nazari me yasa ya tsaya ma. Saboda ya ɗaukaka ne? Ko don an ba shi wani muƙami ne ba baka ba?
Ko kana ganin kai ka dace a ce maka kai kaza, ka ga fa matsayin shaɗan ka hau. Na ka halicci Adamu, kowa na kallo, aka yi kaza, aka yi kaza, tun kafin halicce shi ake cece kuce. Yanzu za ka halitta wanda zai je dinga ta'asa a ƙasa. An taɓa yin haka fa, aka samu wa'annan mutane. Dama wai me kake nema ne ya Allah? Gani na hannu nusabbihuka wa nuqaddisu laka. Nusabbihu wa nuqaddisu laka. Me kake nema? A girmama ka, a yi tasbihin ka, a hamdale ka, a majjade ka, a kambaba ka, a girmama ka kake nema. Gashi muna ta yi dare da rana. Gashi ka sake halitta wani abu Allah. Sai ce na san abin da ba ku sani. Mai kenan na ka wayi gare aka gama kaza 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 wa allama adama al-asma'a kullu thumma aradahum ala al-mala'ika. To mala'iku. Yau za a yi ƙwarya-ƙwaryan iktibari. Jarrabawa za a yi. Jarrabawa daidai ce. Bil imtihani yukramu al-mar'u aw yuhan. Da jarrabawa ne mutum darajarsa zai fito ko ƙasƙancinsa ya daɗa bayyana. Ba ce to, me za ku ce akan wa'annan sunayen wa'annan me? Wannan kalli wata da kalli ce gaskiya ba mu sani ba, su ba su da girman kai. Allah ne ya sani. Sun bar wa Allah ba da ka sai ta canka. Ku duba wani ɗan gyaran ɗan ƙanƙani, ko tsaya ku gane ma me nake so ku ce, kuka kasa tsayawa ku gane. Kawai ne ma kuke nima ku dawo da ni. Da zuwa Malam Iliya, Alhaji Iliya ta ce ma ina jin ai haka yake kawai, to ya zan yin karɓi ina ji. In baka ji ba da kyau. Ina son ka ce min gashi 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 ne. Ka gadda na sake da kun kai ni kun baro. Shikenan aka ce ai na abun nan. Aka ce to kai Adamu zo ka ba su sunayen nan. Ya ɗauke ce kaza shi ne kaza, kaza shi ne kaza, kaza shi ne kaza. Suka dinga mamaki. Yaushe wannan ya san irin kai wannan wata halitta ce daban. Ya ce kun gani abin da nake gaya maku. To yanzu ku girmama shi. Irin wanda za ku ce yanzu ce ku yi masa kabbara. Ku yabi Allah a wurinsa. Kun ji daɗin abin da aka yi. Allah mai girma ne, ku girmama Allah. Saka mu muke faɗi wa yaranmu. Amma Allah ce ku yi masa sujada. Kowa ya sujada gaba ɗaya sai ga Iblis a tsaye. Kai me ya faru? Ba za ka yi sujada ga abin da na halitta da hannuwana ba. Sai ce ai Allah ana khairun min. Ya ma tsaya ya yi bayani. Ya mun ba a bayani. Bai faɗi ma abun da ke cikin zuciyarsa, sai dai ce maka ƙara bayani a nan. Da dama an ce maka ka yi kuskure ne fa, ka dawo ka gyara kuskure ka da kanka. Sai ka gaya min abin da kake so in ce. Wanda na iya na faɗa maka. To saboda kan na ce ainihin ya ce bai ce ni fa ga abin da ka halicce da shi, shi ga abin da ka halicce shi da shi. Nan fa a ƙarshe dai maimakon ya karyo Allah ya tsine masa ya fatattako shi, maimakon ice ka yi haƙuri Allah tuba nake, tuba nake, na dawo zan masa saja. Ya ce yanzu Allah ta wannan son zan fita, amma na roƙon ka abu ɗaya, kada ka karɓi raina yanzu. Haka je aka ce masa je ka zuwa wani lokacin da baka san yayin da zaka mutu ba. Ya ce na rantse da girman ka, wannan ɗin nan sai na halaka shi da shi da zuriyarsa, in ba ƴan tsirari da zaka samu ba. Ya to je ka halaka su, wanda duk ibi ka nemi muku alƙawarin jahannama, la'amla anna jahannama. Amma kana zaune da mutane, ƴaƴanka ne za su yi maka ɗa'a ba. Kana faɗi suna faɗi, kana tsarawa suna tsarawa kan tsarinka. Ba ƴaƴa na jini ba, ɗalibanka. Ɗan nan kamar sai dai kawai ka ce to tunda ba za ka bi abin da ce ba je ka. Ba komai, ni dai ba ni ne in an bi ni za a je aljanna dole ba. Bi Allah, tafi ka je ka bi Allah, ka bai manzon Allah. Tunda ga yadda nake bai ma ba je kai naka.
Shikenan. To tun da kaga shaiɗan bai tuba ba, ga hasada, ga baƙin ciki, ga girman kai, to ai dole kai hattara da mai gaba da kai. Kai kuma ka yi hattara duk yadda za a yi ka ƙaƙule hasada daga cikin zuciyarka, ka ƙaƙule. Amma ka ƙi bari, in ka ƙi, to dai ka sani, shikenan ya rage naka. Kaga za ka iya fita ne, tunda fa'idan da aka baka hankali kenan. Sai ka yi amfani, ka yi abin da ka nutsu da shi. In ma ka tuba wa in ma ka ci gaba da yin yadda kake yi. Zai fitar da kai na can. Illa wannan dai karatu daga yadda yake. Dole ka yi hasada da ka ya tara da mai hasada. Hasada ta hanawa su waɗannan mutane ainihin Yahudawa banu Isra'ila su imani da Annabi Muhammadu. Daga cikin tushen wannan hasada, ‘yan ɗaki daban-daban ne. Wannan jikoki ne na ‘ya, wannan jikoki ne na baiwa. Banu Isra'ila ‘ya'ya ne na Yaƙubu, Yaƙubu ɗan Ishaqa ɗan wajen Saratu. Shi ko annabi ne, annabi ɗa ne na Isma'ilu, Isma'ilu ɗa ne na Ibrahimu, amma ta wajen Hajara. Baiwa. Kaga kana yaushe baiwa ɗan baiwa zai shugabance mu? Kaga wannan abu tushe ya ɗauko. Don haka mai hasada yana cikin haɗari, kuma ɗan hasada abun tsoro ne, Allah ne abun tsoro, amma lallai sai ka ɗauki matakai ga wanda ke gari ma baƙin ciki. Dole ka ɗauki mataki a kansa, wanda kake iyawa. Ba abu ne da za ka gafala da shi ba, labudda ka sa shi a cikin ƙwaƙwalwanka. Ga naharu. Wannan hasada shine aka ce mai yake da suna hasadan ko? Mana qala Allah ta'ala akan hasada. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Su Yahudu me ya hana su yi imani da Annabi Muhammad? Am yahsuduna nasa, ko mutane suke wa baƙin ciki? Suna baƙin ciki wa musulmai ne. Ɗan Hajara ba zai yi jagoranci ba, bai dace ba, ɗan wajen baiwa ne. Alama atahum Allahu min fadlihi, bisa abunda Allah ya ba su na falalarsa, na shugabanci, na annabtaka da manzontaka. Baƙin cikin wannan ya hana musu su musulunta. To kuwa in dai wannan ne gaskiya ne, faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, tabbas mun ba wa iyalan Ibrahim littafi. Kaga ai da na kira ya zo yana cewa ba iri. Wal hikmata, da hikima, wa atainahum mulkan azima. Su ko ba su san wani mulke su. Don duk mai baƙin ciki bai san a ce an naɗawa ne shugaba. Ko ya faɗi ko bai faɗi ba, duk yadda zai yi ya ɓata aikin shugaban nan sai ya yi. Kaga ai sabai da ba su da hasada, duk wanda aka ɗora za su taya shi a ƙarasa. Muna da ni abun da ɗauka a rayuwata, in an faɗa wa mutane magana sun gane, sai na gano ashe ba haka ne ba. Ko sun iya fassara ba su yadda da karatun ba. Wallahi da haka na ɗauka. Sai daga baya na gano ashe shirme nake. Sai dai zan ci gaba da wannan shirmen. Ku dubi tarihin Khalid ibn al-Walid, in dai faɗa ne ya iya, ƙarfi yana da shi, yara yana da su tun a jahiliya kafin ya musulunta. Amma ka duba don wani darasi mai ƙarfi, ran da Abubakar ya mutu yana bakin yaƙi, take Umar ya rubuta takarda aka ce ya ajiye shugabanci ya damƙa Abu Ubaida, suna wuri ɗaya suna cikin yaƙi.
Ana cikin an haɗa wani ƙazamin faɗan da ba a taɓa yin irinsa ba. Sai ga takarda ya kalla an sauke shi, sai shiru sa takarda aljihu. Aka ci gaba da faɗa sai da aka ƙarasa komai ya nutsu. An tattara dukiyoyi, an gama komai, sauran kawai shugabanni ne ake ɗan kara kai na ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, yara kawai suna hutawa ma. Sai sabo Ubaida ya koma gefe ya gaishe shi irin gaisuwa na ƙarami daga babba. Abu Ubaida ya ɗauka ma wasa yake. Ka san idan aka ci nasara za ga akwai ana annashuwa wani lokaci, akan yi barkwanci, akan yi ba'a, murna ta kai murna. Sai ce a ya ga da gaske yake, ya ɗauko takarda ya bashi. Ya ce Khalidu, Allah ya ji kanka. Ka san in mu ne yanzu an raba masallacin kenan? Ko shugaban ɗiban wake aka ce wane ya ɗebi wake, shi ne shugaban ya tara mutane, in shi zai kaɗai zai ce a tashi a tashi, shi ne kaɗai zai ce a zauna zauna ino, shi ne kaɗai zai ce a kaza. Aka turo da takarda aka ce ka ajiye a ba wani. Kana jin daga nan ya ban masallacin kenan. Ga abun da bai kai haka ba muna kallo. Wallahi kaman in kira wasu na yi abin da ke akwai tsakanin wani da wani, abin da ke akwai tsakanin wani da wani, ko sun ce maka sun sasanta, ƙarya suke maka. In dai shaiɗan ya tuba to sun tuba. Wallahi wallahi, in dai shaiɗan ya tuba to sun tuba. Har ina ganin gangancin mai ba su haƙuri ba. Tunda bai sani ba ne ba. Amma abu na ya riga ya daskare a zukatansu. Yanzu da kaman zan rantse ma ce ba za su tuba ba. Amma dai ban rantsen ba. Amma kan ba za su tuba ba. In dai a tsakaninsu ne, kamar daina wahalan kawai, sai dai ka tattara ce Allah ga sunan bayan ka ne, ka yi musu yadda kake ganin ya dace. Zan ci gaba da riƙe su zuwa lokacin in tafi. In kuma Allah ya fasa su, shikenan. In kuma Allah ya ƙare kwanansu, shikenan, na san rikici ya ƙare. Amma ba ɗaya ne ya mutu ba, ya bar ɗaya, to ba za su bari ba. Ko sun ce ma sun tuba, ƙarya suke maka. Kai kuma da ke so ko ne ka yadda. Haka Allah ya zukatanmu. Na riga na gama magana, na sha faɗin magana, sai dai na daɗa faɗin ta don ta shiga jikina. Kaga Abubakar Gumi ya yi kuka a gaban ɗalibansa ba su sasanta ba. To mu wane ne mutane ne? Baban kamar yanzu ya zai min irin gutuwar tambayar nan tashi, to ya za a ce ni ma na sani? Kallo ne nawa. Kuka da hawaye. To kaga ƴaƴansu ma da su hisa ba mamaki ku yi haka. Ban san irin zuciyar da Allah ya muku ba. Duk wanda ke cikin ku yi lashe takobi ba zan zauna da wani ba, to ba zan zauna da shi. Ko kai masa dole a matsayin kai uwansa ne, ce a kai karɓa uwan shi, ka kai Abubakar Gumi, sai dai ka faɗi uba kai dariya a banka, irin uban nan na wasan kwaikwayo, uban na diraba, amma ba uban gaske ba mai sa kai hana ka. Duk yadda suka son su ɓata abun za su bi su ɓata. Sai dai Allah ne bai ɓata ba. Wallahi za su ɓata. To Allah ka ci gaba da riƙon abu. Sadaka wal hikmata wa atina hum mulkan azima hasada. Sai ku ba shi ya kalmansa guda ɗaya. Na wuce abun shi. Hasada ga mai rabo. Ta ce. Duk inda za ka kai da yi wa mutum baƙin ciki, ka daina wahala. Kana ɓatawa kanka lokaci, wannan mutum sai ya yi nasara. An maida min, an min raddi. Har gaba na ɗana ne ma yi min raddi. Ɗama na jini. Zai ce mai ce ba ne. Gaskiya ne. Duk abin da Allah ya kaddara za a yi. To amma akwai wani abu.
Shine ana iya delaying abu. Abun da za ka yi shi a shekara 10 a mayar da shi shekara 50. Shi ma ya yi magana. Saboda kanan je abin da Allah ya kaddara zai yi, to amma ana delaying ɗin abun da za a yi shi a shekara 10 kuma shekara 50. Ya ce shegen kaya ka yi magana. Haka mu ƙa'idar mu take. Don haka ka yi hattara. Ka ƙara hattara akan hattara. Ya ce baba Allah ya tsare ka. Sai kama hanya ya tafi. To hasada, hasada kai muna cikin hadari. Shi isa kullum in na je ƙarshe na kan ce muku jama'a mu roƙi Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah. Allah ka tsare mana imaninmu, mu mutu da imani. Ka tsare mana ayyukan da muke yi, kada masu rusawa su rusa su. Da wanda zai rusa da kansa, da wanda shaiɗan yake zugawa, da wanda mutane ke zugawa, da wanda yake abin na ce to Allah mu dai kaga ba mu iya ba, masu rauni ne mu, ba mu sani ba. Muna roƙonka ka taimake mu. Wadda wata wa qauluhu ta'ala akan da hasada, wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Sai ga ruwa na sanyi. Fa'afu, ba sai an baka haƙuri ba, wasfahu har Allah ya kawo nasaran, Allah zai kawo ta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wadda kathiru da daman min ahlil kitabi, da dama daga ma'abota littafi, ko da dama daga kiristoci da Yahudawa, sun so law yaruddunakum, da za su rusa ku su mayar da ku min ba'di imanikum kufara. Ai to kila da kai kana da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar ka za ta hango maka Ahlul kitabi, Yahudu, Nasara, ai haka munafukai ne. Da daman daga munafukai sun so a ce maka tafiyar nan ta watsa. A je a samu mutum a shago a ce masa kai baka da hankali ne, ka rufe shagonka ka tafi ka wuni, baka da hankali ne. Tun ina zuwa yana faɗa wane ya gaya masa, wane ya gaya masa, to shi ma sai ya fara fasawa kaɗan kaɗan, yanzu ya sa an rai jikinsa gaba ɗaya. Shi wannan waƙe ne. Ana faɗa masa ina zuwa ina gaya min, ana faɗa masa ina zuwa ina gaya min, ana faɗa masa ce to kaga tsakaninmu da wani maga abin da wannan ya gaya min. Ya ana faɗa masa yanzu ya daina faɗi. Bayan ya daina faɗi kuma yana janyewa kaɗan kaɗan, sai dai mu yi magana da baki a yi raha, a yi magana da baki a yi raha. Kuma ya ɗauke ƙafan sama gaba ɗaya. Sai dai saboda a tabbatar da ana tare, kila bayan watanni, bayan menene, ya ɗan leƙo sau ɗaya don dai a ɗauka yana nan kamar da. Allah mai iko, Allahu alim, Allahu Hakim, wanda shirya abun saka. To na tare da kuma suna wadda kathiru da dama ana son abin da aka shirya a rusa shi, a kabar da shi. Me tsammanin Ahlul kitabi, me tsammanin yahudu, me tsammanin nasara? Da dama daga ma'abota littafin nan yahudu da nasara sun so iyakacin so law yardunakum kuffaran min ba'di imanikum. Suna amfani da kuɗi, Suna amfani da kaza. Za ga mutum yana cikin harka kai ya kai ya kai ya kai ya ce kai rashin jari ne ya sa maka zo a baka jari. A'a, menene menene ne aka yi zaura kaza, zan haɗa ka da kaza, zan haɗa ka da kaza, shikenan. Nuna ko a buga a buga a buga yana nan. In ya sutale sai Allah ya dawo da shi. In ya sutale sai Allah ya dawo da shi ya zaro. Sai dai shine a daɗa du'a'i, in ba du'a'i aka ci gaba da yi ba wata rana in ya tafi ya tafi. An cuce ko cuta ake, zalunci ake, menene ake ce ikon Allah. Aji ba sa kallon wanda ya cire hannunsa, shin abun da ake an daina yi ko ana yi? Kaman to ba a iya duba wannan. Ka daina yi, ka cire hannunka, to da ka cire hannunka an tsaya? Yanzu dai Allah bai tsayar da shi ba, amma ba mamaki Allah ya tsayar da shi, ko ya tsaya Allah ne ya tsayar da shi. Amma ba cire hannunka ne ba. Don dama kada ka ɗauka ba zai rushe ba, zai rufu. Amma an ka ga ya rusu, Allah ya rusa shi. Ka cire hannunka gade, ka kallo mutanen adadin wanda suka cire hannunsu ba a fasa. Wasu Allah ne ma ya cire hannunsu suka mutu. Da suka mutu ba a fasa ba. Allah ya ji kan Alhaji Ahmadu Buruku. Ɗauka aka yi shi da yabo. Da ya mutu gaba ɗaya komai zai tsaya. Komai zai dakata saboda duk abin da ake rewa shi ke yi, ce ba shi ke ba Allah ke yi. Yana kallo to yanzu ya za a yi, yanzu ya za ga mutum bakinsa nan ya kusa zuwa kunne, ya to yanzu ya za a yi, ya to yanzu ya za a yi. Ni ma na koma na riƙe gam lokacin da aka ce ya mutu, sai aka fara zuwa ana samun su bin Umar can yan Buruku. To yanzu yaushe za ku tafi? Tunda dai mai ba da albashin ya mutu. Suka ce ba inda za mu. Ni kuma na koma baya na shirya, na kirfa, na hango, na ɗebo. Na ce yanzu ina zan samu kuɗin albashi na wata 6. Ina neman wanne zan durfafa ya bani wannan kuɗi. Ka bani wannan kuɗi in ƙididdiga ma 'yan malaman na kuɗin wata 6, kakka tambayi me zan da su. Ba ruwanka, wata wuta zan kashe. In dai za ka bani, ka bani. Na fara tuntuɓa, na ma samu. Illa ban karɓe su ba. Sai na kira wa'anda ma ko zo ce to yanzu me ake ciki, ce kaji kaji abun da ake ce bana kaji da ce to kar ku damu ba komai. A yanzu na ce me kuke so? An biya albashi? Suka ce a'a, mun yi mitin mun yanke. Yanzu wannan watan ba mu son albashi. Wata mai zuwa ma ba ma son albashi. Sai mun biya wani bashi da ake bin mu tukuna sannan mu yi wa kanmu albashi. Sai ce a ku biya kanku albashi. Har akwai kuɗin biyan? Suka ce akwai, amma za su yi rara. Amma sai sun biya bashi tukuna. Nawa ne bashin? In ce kaza. Zai to Allah ya rufe asiri, aka biya. To yanzu kaga na fara jin ƙarfin gwiwa, ashe ma ba ma sai na nemo kuɗin wata 6 ba. Na biya bashi. To yanzu yaya za a yi? Za ku iya samun albashin wannan watan? Suka ce akwai. Je to ku riƙe. Riƙe da su. Ban ce musu ga wannan kuɗin ba. Sai na mai da su. Suka riƙe wata ɗaya, wata biyu, wata uku, shekara mai zagayowa inda suka yi kuskure sai suka tsallake tsarin da na ba su. Sai suka tsallaka suka je suka yi noma. Suka samu shinkafa kuma Allah yi ta. Da suka tashi wai bari su yi ɗinki su ɓata wa mutanen garin maƙiya Allah su ji haushi. Ashe ma yaran nan daɗi suke ji. Kowanne ya samu shadda ya ɗinka ya nemi ƙube ya sa. Sai gana Allah kwai ɓata labarinsu. Allah ya haɗa su gaba. Me na kuna ɗinki? Allah ya taimake ku kun fita me yi na cewar sai ku ɓata mutanen gari. Bari su ga kuɗi kuke samu. Sun yi noma. Su suka faɗa min da kansu ɗinki suka yi. Ai malam mun saba maka.
Da muka je noma muka yi, muka samu riba, gashi na riba, muka yi ɗinki, muka sai kube, muka kubuna, muka tafi muna yawo a cikin gari ana cewa kai, ashe ba za su tafi ba, ashe ba za su tafi ba. Aka sake haɗo min wani sharrin a garin, amma shi wannan baran ga muku shi ba, tunda Allah ya fidda ni. Wannan dai zai muku amfani. Hasada. Hasada ba ta wana in dai don Allah kake, wallahi baka insha Allah baka karewa. In kuma kaga ka karye, akwai abin da kai wa Allah kai ma. Na kama Allah. To haka nan da wannan kafirai na Ahlul kitabi, domin al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Abunda ake wasuwa da shi ma'anan, ba kalma da kalman ba. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Ko me yasa? Hasadan min indi anfusihim. Baƙin cikin yadda ake kara kai na aje a dawo, in an ce a fita a fita gaba ɗaya, in an je an yi kaza a tashi a yi gaba ɗaya, ya za a yi a fasa? Za ka iya fasawa in Allah ya baka dama, amma in Allah bai baka dama ba za ka iya fasawa ba, sai dai zuciyarka ta yi ta baƙin ciki. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta riga ta bayyana gare su. Don haka Allah sai ya ja hankalin mu'minai ya ce fa'afu, ku yi musu afuwa, ku ƙyale su, kada ku yi bita da kulle. Ai kaga wa'ancan yara na yan burkun, kaga ai bita da kulle suka yi musu, ba su yi afuwa ba. Kuma Allah ya haifa musu da wani gaba, har yanzu su uku nan ba sa shirye da juna. Duk mai sulhu ya je ya sulhu ya tsakanin su ya kasa yi. Ni da ma ban yi ba. To na san halin sulhu. In ka je za ka ba mutum haƙuri yadda kasance kake ce masa kakka yadda amma wulaƙanci ina bayan ka. Shi ne ma'anar sulhu mu yanzu. Kuma yaushe za mu gane? Ya Allah ka gane da mu. Eh, don dai ba ganewa ne na karanta ba, an karanta an gane, amma kowa kai bai yadda ya daga kafa wa ɗan uwansa ba. Bai yadda ba. Mun samu wannan ibtila'i.
Wannan hasarar ce kamar yawan malamai da ɗalibai sun fi yawa.
Eh, kamar nan take. Malam, ka bari a ɗaliban kake, ka bari ma'aikatan suka baka labarin hasada wurin aikin su. Harkan ba wani sun zuwa yau suna ce to me wannan, ai wannan ba komai, ce bai shafe ku ne ba. Malam, tana nan ko ana hasadan nan, amma tana wurin malamai da ɗaliban su. Fa'afu aka ce ba, idan kai nasara kai afuwa, in kai nasara kai afuwa. Ba fa ana nufin a saɓawa Allah kai afuwa ba, wannan ba haƙƙinka ba ne ba. Kai aka cuta to kai afuwa, amma haƙƙin Allah a fito da shi kawai, sai na zaman lafiya. Babu afuwa a haƙƙin Allah. Wasfahu, ku yafi, hatta ya'ti Allah bi amrihi. Allah na kallon abun da ke, Allah bai rafkana ba, Allah zai kawo lamari, ƙarshe zai zo. Ha Allah ya kawo lamarinsa, ko me zai zo ko me bai zo, nahnu la nadri. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wannan shine hasada, abin da ya hana wa Yahudu a wancan zamanin da Nasara imani da Annabi Muhammadu, baƙin ciki, hasada. Wa khawfan ala riyasati, da tsoron shugabancin su zai sutale. Yan sun yadda yanzu Annabi Muhammadu zai zamo shi ne koli, su za su koma ƙasa, don haka nan ma ba za su saki ba. Shi ma ya bashi na hau. Ma'ana ar-riyasa aljahu, faɗa aji, sai ikon Allah. Ikon Allah, girma, neman girma na halaka jama'a. Ƙiri-ƙiri fa shi fa yana so wai yadda kake ba da umarni shi ma sai ya ba da umarni irin naka. Wanda bai da abin da za a yi masa ɗa'a, bai da abin da za a ya riga ya kai kansa. Alja wal izzatu, da buwaya, izza.
Ta baki mata yar uwa. Abun ne wani lokaci sai da dinga faɗi saboda mutane su sani shedan na tona abubuwa. Shi zai sa ka faɗi, shi zai tona ka. Wata mace da aka dame ta ta yi shiru, ta ce kai ba za ta yi shiru ba. Duk karatun da ake a masallacin na mijinta zai yi. Yi mana. Lokacin ba mu raba ba, muna rabe can suke cin bukinsu a can a ware. Na ce a to haka ne a yayi. Muna irin wannan katon da tashi na je na yayi labule. Da mun sa bakin labule a tsakani. Yo a yayi. Isurutu. Haɗa ƙawayen naki. Banda nan ina zaune nan ga Kamil sai yana zaune. Wani lokaci ga Adam zaune. Wani lokaci ga Malam Nura ta wancan kwanan. Wani lokaci ga kaza. Je mijin naki sai dai je gida je ya muku a gida ko ya tafi masallacinsa. Aljah wal izza. Wal mulku kulluhu lillahi. Mulki kaf na Allah ne. Ba za ka je ka naɗa kanka tun kafin Allah ya naɗa ka. Ya utihi mata sha'a wa man yasha. Yana bayar da shi yayin da duk ya ga dama ga wanda ya ga daman bawa. Wa yanzi'uhu mata sha'a, zai karɓe shi duk yayin da ya ga dama. Mulki ba gado ba ne ba. Ana ɗora ka yau gobe a cire ka. Na Khalidu can bai ishe mu ba. Kamar yanzu ne misali a ce maka Awwal tawwa bai zama a nan kusa ba. Awwal shine ke shugabanci a yamman can a bakin kogi. Ce da rubuta ce gaba ɗaya kuma koyarwa. Ɗauke kayan koli bawa ne. Duk wata takarda ka ɗauka ka bashi. Ba ta zauna ba. Bai kamata ce to tun da yake abin tsiya ne na ma koma gada. Ya ce an gama sam an wata a karkawi. In koyar a ban darasin da zan koyar na san syllabus. Hadda za a bani cewa kai baka iya hadda ba, ce to shikenan me na iya. A bani Islamic study. A bani fiqh ko a bani luga ko a bani kaza zan iya. Sai kana ya ɗauki luga je ta tai. Bai ce ya za a yi ni ne shugaba kaza. Shugabanci Allah ke ba da shi. Ana ba da shi, Allah na ba da shi ga wanda ya ga dama, akan karɓi shi ga wanda ya ga dama. Kada ka kalle shi ka ce a to shi kaza kaza ka ce a. Wai Bahaushe ya ce Abdulaziz Hausan ka ya kare ban sa aka ba in ji wai. Wasu ne suka ba da amsa. In ji ɓarawon tagiya. Ya gane an kewaye shi da sanduna. Ya ɗauko ƙuben wani sai aka ce masa kaza ice ban fasa aka ba. Ɗaukowa kawai ne ga ta kuma. Ko gwadawa ban yi ba. Kaga ku kalbi hulan ku ku tafi. Me kada wanda ya kwala min wani abu. Ban sa aka ba ballan sana ce biya ladan sawa. Fata ba me yake da suna yake wata yanzi'uhu mata sha'a kama qala Allah ta'ala watalu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ووتلوا عليهم ككرنت يا رسول الله نبأ الذي آتيناه آياتنا labarin mutumin nan da muka bashi ilimi.
Muka sanar da shi ayoyinmu. Mun ma sanar da shi ana ce ismul a'zam. Allah ya ba shi ilimi. Fansalakha minha, ya zubar da iliminsa ya je shi gefe guda. Ba ka jin tsaro ka haddace Qur'ani ka je ka buɗe shago ka zauna ciki. Ka je ka haddace Qur'ani ka gama haya Islami kawai ka ɗauki sanda ka bi shanu. To ko ka bi shanu, to ka tafi ka haɗa da mutane da kiwon mutane. In ka je ka yi kiwo ka dawo ka tattara jama'ar wurin ka karantar da su. Ka tattara ka karantar da su. Na tabbatar in dai kana karatu mai kyau to sai sun yi maka yawan da gobe in an ce ka je kiwo ba zai je ba. To daga nan ka daina kiwon shanu ka koma kiwon mutane. Ka ci gaba da ba su ilimi zuwa mutuwa. Ka tattara kana zaune cikin ka yi karatu ka gama ka rasa wai wanda za ka karanta a cikin nan. Sai ka tafi Abuja. Sai ka dawo. Ko kuma Allah ya kiyaye. Allah ya sa ka shi fi alheri. Ana buƙata a nan, ana buƙata jama'an ka na buƙata ka tafi can. Su ma suna da ƴaƴa, suna da menene. Mun yi faɗa da wata ƙabila karce sosai muka yi faɗa, suka gaya min magana ma ba na dambe ba, ni ma na gaya musu. Sai dai ban rama sosai ba, har yanzu na son a sake wannan faɗan. Sai dai wanda muka yi faɗan da shi ya mutu, Allah ya ji kanshi. Akan na ce masa ku turo ƙabilar ku su zo mu zauna a masallaci in koya masu, in dai karatun da nake gaskiya ne ku turo min ƙabilar ku. Suka yi shiru, na ce wane ne wani ɗauko ɗan shi ya kawo malam yana ganewa shekara ɗaya ɗauke shi mai da shi Abuja. Wannan ita so yin haka can da ita shi gaya min magana ɗaya zai ce to malaman da ake turawa a can ƙabilar ka suka fi amfani da su. Ai malaman da ake turawa ƴan Fulani ne suka fi amfani da su. Ya ce na gode, wannan ba rama ba. To amma ya mutu. Amma ni dai na yafe masa, dama ni faɗa da nake bai je zuci ba. Saboda ƙabilan nan nasu in ba su suka zo suka zauna suka yi ba, ba su barin wani ya zauna cikin su ya gaba. To da haka nan me in dai gaskiya ne suna son a tura musu malamai su turo min su ga ƴaƴansu sun kai martaban wannan buga-bugan in koya masu shi da kyau su koma cikin ƙabilansu su yi ta yi. A suka ƙi. A'a sai dai ƴaƴan wasu su je su karantar da su, su kuma ƴaƴansu sai dai su yi boko su wuce Abuja, wannan zai zama kaza, wancan zai zama kaza. To kada ka yi haka. Idan ilimin da Allah ya baka ka tsaya ka koyar. Kada ka yi tunanin wai wani matsayi na duniya za ka yi ne abu da ya sauƙaƙa gare ka. Shi wannan ayat atainahu ayatina fansalakha minha. Ya sutale daga ilimin da yi, ya bi duniya. Ya ce kai karatu ka gama ka biyan siyasa. Fa atba'ahu shaytanu, shikenan ko shaytan ya biyo shi. Shaytan ma ya zama daga cikin ɗalibansa. Fakada bin algawi, ya waye gari daga cikin halakakku masu halakarwa. Walau shi'ina la rafa'nahu biha. Inda mun ga dama da mun ɗaukaka shi da waɗannan ayoyi da wannan ilimi na shi. Walakinahu akhlada ila al-ard, yani akhlada raja'a mala ila dunya. Ya karkata ya ɗauki duniya kuɗi kawai. Duniya ake karkata gare ta. Wata ba a hawahu, ya ci gaba da bin abun da ransa take so. Fa mathaluhu ka mathalil kal, misalinsa sai zama tamkar kare. In tahmil alaihi yalhas, ba hutu. Duk wanda ya ce ya daina koyar da addini saboda ya huta, wallahi mallam sai kaga shi kaman kare. Ina tafiya ina ina nema, in ya tsaya ina in ya je can ma haka ki tai kullum babu babu. Daga karantarwa sai a koma magani ya fi ci, daga magani a koma ruƙuya. Shi ne za ka ga minista yanzu nan.
Daga nan sai ka koma ina guna, sai ya za a yi ka sadu da sanato kaza, sanato kaza, kuɗin za su fi sabuwa. Haka yake ƙara ka masalil kalbi. Hutu dai bai da shi a duniya. Wanda lokacin da yake zaune da 'yan yaran nan da yake taimaka musu ina kaza, ɗan albashin da ake bashi bai taka kara ya karya ba, amma hankalinsa ya fi nutsuwa. Za ga shi a nitse, amma ya tashi ya to duk inda za ga shi sai dai a guje. Yana tsaye yana haki, yana tsinuwa yana haki, yana guje yana haki, misalul kalb. Fihi alamatu ta'ab, alaman wuyana ta yalhas aw tatarku yalhas. In ka fafare shi haka, in ka bar shi ma sai haka zai ta yi. Kama lafiya ne ka bar addini ka koma duniya. Dalika masalul qaumil ladzina kadzabu bi ayatina. Wannan shi da kwatankwacin waɗanda suka karyata ayoyinmu. Sun san su. Sun san ai hidima wa addini, suka ce ba su azabtar da kansu. So suna hukukuna. Mu muna neman hakkinmu. Ba zai yi ba in babu dawa babu da'awa. In ku kuka samu dawa da da'awa, sai Allah ku ajiye mana aiki. Shine kawai. Fa qasasil qasasa ya Rasulullahi, ka gaya al'umman ka wannan magana. Al'umman manzon Allah, ko tsaya ku yi nazarin wannan aya da kyau, ku cire hawanku. La'allahum yatafakkaru. Wannan shine ainihin neman shugabanci, neman jin daɗin duniya, neman kaza, neman kaza. Abubuwa na sakwarkwacewa a haka. Shi isa ba abin da zai taimake mu a wannan addini a yau daga cikinsu, wallahi gudun duniya. Dole mu kame daga duniya. In ku ba haka ba, za ka gama rayuwarka ba ka birni ba ka ƙauye. Ka san mu na asali. Sai ka za ka ɓalɓalce, ba ka gari kaza, ba ka gari kaza, ba ka sana'a kaza, ba ka menene kaza, ba ka wane ne kaza. Ƙarshe a yau mutum ya koma ɗan damfara, sai dai a yi ƙungiya. An assasa wani forum na neman taimako wa marayu. An buɗe gidauniyar neman taimako ta duniya, a rubuta a bayyana musu ga abin da muke marayu, ga abin da muke marayu. Anguwa a yi kaza, a yi wannan ƙungiya, hatta damfarar ta ƙare, wallahi ta ƙare. Mu yi taro, mu samu mun haɗa kai. A'a, mu saboda 'yan siyasa ko za su yi amfani da mu, mun gama haɗa kai. A'a, mun yi kaza, kaga ko haraji za ku sa, kaga ga ma dunkule, amma sharaɗi ni ne shugaba, ga sakatare na, ga waye ina, sai yara. Wannan bai fidda ku, wallahi dai ƙara muku talauci.
Mutane da
Eh?
Mutane da
Shine idan ka bi shi yana da yana haka, bakin sa buɗe yake. Ko zanen kare za a yi, za gan shi haka, harshen nan ya zazzago ya yi ƙasa. To in ka fafare shi ma wannan abun yake, ya kare yake yana gudu? Ya aka yi za ka yi. A sosai za ka yi. An yi na tsaye ɗin za ka gawai harshen nan, nan ya yi sama, nan ya yi sama, harshe ya zazzago kawai na. To me sifan malaman yau? Idan fafara shi kai haka yake, in ka ƙyale shi ma shi ma ba zai bari ba. Ko a inuwa yake aka zana hoton kannuka a inuwa haka za a gan shi harshen nan na haka. To duk malamin da ya ba addini, ka lura da abokanku, yayyanku, zuwa ƙannanku, duk wanda ya ɗauki duniya na za a gan shi haka yake. In ko kai ka ɗauki wannan duniya a nan ne dan ba mu san ka ba, kai da wuya ma ka samu irin wannan nau'in nutsuwa. To haka yake. وقال تعالى، وقال الله تعالى: سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Sarki ya tabbatar maka Ubangiji, ya Ubangijin Izza, daga abin da suke kamanta shi da shi. Girma kake nema, bi Allah. Al-izzatu lillah wa li rasulihi. Walakin al-munafiquna la ya'lamun.
Yabtaguna al-izza wa yatalubuna al-izza bi abwabil muluk. Wa la yajidunahu wallahi illa fi ta'atillah. In dai izza ce ta dindindin, ko kujera aka baka a fige kake. Ana neman girma a ofisoshin gwamnati. Yaya a ƙirƙiro ko mukamin da babu a baka, kai ma sa ɗan sanda ya dinga raka ka. Bari ya sauka, bari ya taɓa ka taɓa shi. Ana neman izza a gwamnati, ana neman izza a gidajen attajirai. Kaga attajirai ana bin sa a gindi a gindi, ana masa haba haba, ana masa mene ce wallahi kana bata gagga lokaci. In dai izza ce ta dindindin ba ka samun ta sai wurin bin Allah. Yasa mai waƙa ko mai hikima yake cewa annasu yatalubuna al-izza bi abwabil muluki wala yajiduna al-izza illa fi ta'atillah. Hassanul Basri yana cewa ko da sun iya mallakan burzun manya-manyan dawakin nan, wa in sun yi sassarfa da su, kaskanci na tare da su, kaskanci na tare da su. Ko da ka mallaki jib ɗin wacce take nafiya kamar dumfashi su, kai ma ka sauke gilas ka gaisa da Idrisu, zai kaga ɗauki littafin ka, ɗauki a ƙarabinka, wallahi ya fi wannan jib ɗin. Abin da ke cikin akarabinka ya fi jib ɗin nan. Sannan in ka mallake wannan, ka Allah ya baka akarabun nan da ƙasan shi da saman shi da gefen shi da ƙolinsa, Allah ka je ka nemi bayan Allah ka mutu a tsakiyarsu, ya fi ma izza. Karatun amalul qulubi ne. Yace inda ƴaƴan masu mulki sun san da inda muke ɗanɗana a bautan Allah, da sun kore mu daga masallatai, an mai da mu gefe. Sai da Allah sa ba su sani ba, kuma ba su iya ba. Mu sha daɗin mu mu kaɗai. Wallazina yattakhiduna, wa qala ta'ala wallazina yattakhiduna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Munafukai su ne masu ɗaukan kafirai abokai, masu taimaka musu ba mu'minai ba. Ayabtaguna indahumul izza. Shin wa'annan kafiran da wa'annan girma suke neman auren su? Ayya, fa innal izzata lillahi jami'a. Gaba ɗayan girma na wurin Allah. Ka tsaya ka bi Allah, mu tsaya mu bi Allah, ba mu taraddadin komai. Ayan mu da huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Al batin kafin mutum ya hauro ya same ka, ga Allah tsakani. Huwa aqrabu ilayka min hablil waridi, min habli waridika. To doka wa zaka ji tsoro sai Allah. Wa qala Allah ta'ala man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Duk mutumin da ke neman izza, ba da tsiya ake neman izza ba, Allah ke naɗawa. Falillahi al-izzatu, izza na ga Allah gaba ɗaya. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Tsarkakan kalmomi, karatun Qur'ani, tasbihi, salati, la ilaha illallah, amru bil ma'rufi, nahyu anil munkari, ladan yas'adu kalimut tayyibu, ainihin yana hawa ne zuwa ga Allah. Wal amalu salihu yarfa'uhu, aiki na gari kuma ke ɗaukan kalmomin su kai. Wa qala Allah ta'ala, da ka ce wai to dawa yana ayin du'a ina suke, duk an karanta. Fahazamuhum bi idnillahi wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Fahazamuhum, haka suka fasa su, suka fasa rundunar Jaluta, suka watse su, so yan kaɗan, tunda izza ta Allah ce bi idnillahi.
Wa qatala Dawudu. Dawudu ne alaihi salatu wassalam ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahu al-mulka. Allah ya bashi mulki bayan nan wal hikima. Wa allamahu mimma yasha'u. Wa qala ta'ala am lahum nasibun min al-kitab min al-mulki fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira. Am lahum nasibun. To wai ko suna da wani kaso ne na mulki? Na naɗa mulki. A ce in za a ba da izza, in za a ba da ilimi, in za a ba da shugabanci suna da kaso. Fa idan la yu'tuna nasa naqira, don haka ba za su ba wa mutane daga mulkin nan ba ko da daidai da zanen dibino. Wa qala Allah ta'ala qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ka faɗa musu ya Rasulullah. Allahumma malikal mulk, ya Allah malikal mulk, mamallakin mulki, mulkin na hannun Allah, shugabanci na hannun Allah. Tu'til mulka man tasha'u, kana ba da mulkin nan ga wanda kaga daman bawa. Wa tanzi'ul mulka, kana zare mulkin mimman tasha'u. Wa tu'izzu man tasha, kai kake daga wanda kaga dama. Wanda wani ya daga mutum yake masa baƙin ciki da Allah yake faɗa. Kamar ina cewa Allah abin da kai bai dace ba, ni ika mata a ɗora, ni ke da jama'a, ni ke aiki kaza, ni ke aiki kaza, gashi baka bani baka ɗauka ka ba wani baya aikin komai. Kai mutum jari'i ne, wallahi mutum bai da kunya, bai da hankali kuma. Wato dhillu man tasha biyadikal khair, alheri na hannunka, innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan kenan. Sai mu koma can inda muka taso. Can ana dai wa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Ko kaga nan dole akwai jawabi. Wa jawabu lamma al'ula dalla alaihi jawabu falamma. Tunda akwai lamma can ta farko kafin wannan ta biyu. Falamma asaniya kama bayyana, kamar da muka yi bayani. Fala'natullahi alal kafirin, nisan rahama ta tabbata ga kafirai. Ka aiko ba zai karu ba ko la budda an nasbira, amma ko da zai tafi yanzu inda za mu yi. Ai haƙuri. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.